Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.
Kotu ta aike da G-Fresh gidan gyaran hali na tsawon wata 5. A wani labarin kuma, kotu ta yanke wa Hamisu Breaker hukuncin ɗaurin wata 5 ko tarar Naira 200,000 shi ma. Kotu ta aike da G-Fresh gidan gyaran hali na tsawon wata 5 ko kuma ya biya tarar Naira 200,000 bayan samunsa da laifin wulaƙanta kuɗin Naira. An gurfanar da Abubakar Ibrahim, wanda aka fi sani da G-Fresh, a gaban babbar kotun tarayya mai lamba 1 da ke nan Kano bisa zarginsa da cin mutuncin kuɗi. Bayan karanta masa nan take, ya amsa laifinsa. Kotun ta kuma aike da shi gidan gyaran hali na tsawon wata 5 ko ya biya tarar Naira 200,000. An dai same shi da watsa takardun kuɗin Naira dubu-dubu a shagon Rahama Sa'idu da ke Tarauni yayin da suke nishaɗi a junansu. A wani labarin kuma, kotu ta yanke wa Hamisu Breaker hukuncin ɗaurin wata 5 ko tarar Naira 200,000 shi ma bisa samunsa da cin zarafin kuɗin. Hukumar EFCC ta gurfanar da mawaƙin nan Hamisu Sa'idu Breaker a gaban kotun tarayya ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sale Musa Shu'aibu bisa zargin cin mutuncin takardun kuɗi. Bayan karanto masa nan take, ya amsa. Kotun ta kuma yanke masa hukuncin ɗaurin wata 5 ko biyan tarar Naira 200,000 shi ma. An same shi da watsa takardun Naira 200 har na Naira 30,000 a gidan biki a Haɗejan jihar Jigawa. Shin menene ra'ayinku akan waɗannan jarumai da aka aike da su gidan gyaran hali ko kuma tare 200,000?
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.